Me ya kamata ka sani a dangane da bambancin ilimi da tunani? Abin da ya sa wasu mutane suke da ilimi amma ba su canza ba. To saurara ka ji kuma ka bani aron hankalinka. Mutane da yawa a duniya suna da ilimi, sun je makaranta, sun ji nasihohi, sun kalli videos na ilimi, sannan sun karanta littattafai na ilimi. Amma rayuwarsu ba ta canzawa, wahalar da suke ciki tana nan, kullum suna cikin ƙorafi. Tambaya ita ce, me yasa? Kana son sanin amsar? To amsar ita ce, sanin gaskiya ba shi da amfani idan zuciya ba ta yarda da ita ba. Abin da ilimi yake gaya maka shine me ya dace, wannan kawai shine aikin ilimi. Amma tunani yana gaya maka ko za ka aikata shi ko a'a, ta yaya ya kamata ka aikata shi, ta wata siga ya kamata ka aikata shi. Wannan shine babban bambanci da mutane da yawa ba su gane ba. To menene ilimi kuma menene tunani? Ilimi shine abin da ka sani, bayanin da ka koya, gaskiyar da aka gaya maka. Tunani kuma shine yadda kwakwalwarka ke fassara ilimin, yadda zuciyarka ke karɓarsa, yadda kake jin kanka game da shi. Mutum zai iya sanin abin da ya dace amma zuciyarsa ta ƙi yadda. Wato shi ilimi yana zama haske, amma hali da tunani su ne ido. Bari na faɗa maka dalilin da yasa ilimi kaɗai baya canza rayuwa. Idan ilimi kaɗai ne, da duk masu karatu sun yi nasara, da duk malamai sun zama masu arziki, da duk wanda ya san gaskiya ya aikata ta. Amma duniya ta nuna mana akwai masu ilimi kuma masu wahala, akwai marasa yawa masu nasara. Idan muka yi duba a ta wata fuskar, ba jahilci ba ne yake lalata mutum, rashin horar da tunani ne. Ilimi yana shiga kwakwalwa, amma tunani shi ke zaune a cikin zuciya. Idan zuciya ta ƙi, ilimi zai tsaya a baki, ba zai sauka zuwa aiki ba. Yadda mutane ke mulkin aiki, kwakwalwa ba ta bin gaskiya ko hikima ko ilimi. Tana bin abin da ta saba, abin da take jin daɗi, abin da baya tsoratar da ita. Shi yasa zaka ga ka san abin da ya dace amma ba ka yi, ka san abin da zai cutar da kai amma kana ci gaba da yin sa. Sabida abin da aka saba da shi yana kama da gaskiya a zuciya. A nan ne ake samun takaddama tsakanin ilimi da tunani, sai kaga ilimi ya ce amma tunani ya ƙi. Daga nan ne sai kaga mutum ya shiga hali na rikicewa. Misali, ilimi ya ce ka ajiye kuɗi, shi kuma tunani sai ya ce ka more yau, gobe Allah zai kawo su. Ko kuma ilimi ya ce ka fara da kaɗan, tunani shi kuma sai ya ce kar ka fara, ka bari sai ka shirya sosai. Ai kaga anan dole ka tsinci kanka a yanayi na rikicewa. To yawanci abin da muke jira, tsoron zuciya ne ke ɓoye shi. To me yasa masu ilimi suke tsoron kuskure? Dalili shine masu ilimi da yawa suna son su yi daidai, suna tsoron a yi musu dariya, suna jiran sai sun yi cikakken shiri. Amma masu nasara da zurfin tunani da hikima suna kuskure, suna gyarawa, suna ci gaba. Idan muka duba falsafa ta malaman falsafa, inda Aristotle yake cewa ba wanda ya koyi tafiya ba tare da faɗuwa ba. Kaga maganar mu ta yi kama da hakan. Kuskure ba shaidar wauta ba, shaida ne ta ƙoƙari. Saboda haka ka daina gudun kuskure. Bari na bambance maka ilimi na baka da ilimi na aiki. Ilimi na baka shine karatu, sauraro da kuma kallo. Ilimi na aiki kuma shine gwadawa, faɗuwa, gyarawa. Mu ƙara duba magana ta malaman falsafa, inda hallau John Locke yake cewa abinda hannu bai taɓa ba, zuciya ba ta gaskata shi. Shi yasa mutane da yawa za ga suna kallon content na ilimi kuma suna karanta littattafai na ilimi, amma ba sa canzawa. Wannan shine dalili. Yadda tunani ke ginawa kuma yake rusa kasuwanci. Kasuwanci yana mutuwa ba da rashin ilimi ba, don tsoron me shi, don tunanin me mutane za su ce. Ya kamata ka san abin da kake tsoro a zuciya ya fi abin da ke waje ƙarfi. To a wannan gabar abin da ka rasa shine growth mindset. Menene growth mindset da poor mindset? Misalin mai poor mindset shine wanda yake gaskata duk abin da ya zo a ransa. Misali, idan ya fuskanci rauninsa, a maimakon ya nemo hanyar kawar da wannan raunin da yake gare shi, sai ka ji ya ce, "Ni a haka aka halicce ni," kuma har a zuciyarsa ya yarda da hakan. Wannan shine mai poor mindset kenan. A part of growth mindset kuma shine wanda yake kudircewa a ransa, "Zan iya zama fiye da haka." To ka sani, ranar da ka ce ka gama koyo, rana ce da ka fara lalacewa. Bari na faɗa maka abubuwa guda uku da za ka yi amfani da su don canza tunaninka. Na farko, canza tambayar da ka saba yi. Na biyu, canza abin da kake maimaitawa yau da gobe. Na uku, canza abin da kake kallo. Tambayar ka ita ce take nuna inda halinka yake. Ba kowa ne zai fahimci wannan magana ba, amma duk wanda ya fahimta, ilimi zai daina zama nauyi a kansa, ya zama kayan aiki. Idan muka yi duba daga hikimar philosophers, duk da muhimmancin ilimi ga rayuwar mutum, amma ilimi baya tura mutum gaba, tunani ne ke ɗaukar shi ya tafi. So da idan wannan magana ta buɗe maka ido, ka yi comment ka ce "tunani", sannan ka ci gaba da bibiyan mu, domin wannan shafin ba na wasa ba ne, na kawo sabbin dabaru na ilimi, na wayar da kai, gyara tunani, haskaka hanya dangane da sirrika na rayuwa ne. Na gode.